Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Allah ya bani ɗan samar suna Umar.
Sunan wani ɗan uwanka ne ko kuma sunan wani naka ne?
Sunan ma'aikacin ki ne.
Kai, fita waje. Kada na ƙara ganin fuskar ka anan.
Amma
Fita waje!
Ya haƙuri, Hajiya.
Sha sha sha.
Tambaya nake so na yi miki. Idan iska ya yi wa ƙwallo yawa, me zai faru?
To fashewa za ta yi don ubanta.
Alamu suna nuna bai jin daɗin abin da yake faruwa.
Na sani.
Hello, ranka ya daɗe.
Umar, kai muke jira ba.
Ranka ya daɗe, wani abu ne bani mamaki. Na zo yanzu zan fitar da kuɗin, na ga an taɓa su.
Ban gane ba.
Eh, akwai kuɗin da aka ɗauka a ciki.
Ka tuna ko dai ka ɗauka kai wani abu da su ne.
Wallahi yallaɓai, ni babu abin da ne da su.
Ka tabbatar?
Wanda kaina na bar naira miliyan 20 a nan wurin. Yanzu kuma na zo na ga babu miliyan 10 a ciki.
Hajiya, an sace miliyan 10 fa.
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi.
Umar, waye sace kuɗaɗen nan?
Wallahi ban sani ba.
Hajiya, to me abun yi?
A fito min da kuɗina.
Hajiya, ki yafe masa mana.
Idan ka ƙara bakin ɗinsa, zan ce da kai aka haɗa baki aka sace mu.
Idan kuma ya ƙi biya ba?
Zan ɗauki dukkan matakin da na ga ya dace.
Usman, na samu labarin cewa kai ne ka sace kuɗaɗen nan.
Ni?
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.